Fubara ya yi biyayya ga matakin sanya dokar ta ɓaci a Ribas da Shugaba Tinubu ya yi. Dakataccen gwamnan jihar Ribas Siminalayi Fubara ya ce sun karɓi dokar ta ɓacin da Shugaba Bola Tinubu ya kafa a cikin lumana tare da yin amanna da bin tsarin dimokuraɗiyya. A cikin jawaban nasa, Fubara ya yi kira ga al'ummar jihar ta Ribas da su yi haƙuri kuma su kwantar da hankali don fuskantar wannan tsatsauran matakin da ba su taɓa fuskantar irinsa ba a tarihin siyasar jihar. Ya ƙara da cewa bayan shiga tsakani don gyara abubuwa su koma daidai akan rikicin siyasar da shugaban ƙasa ya yi don komai ya koma kan tsari, bai yi ƙasa a gwiwa ba don bin sharuɗɗan, har ma ya ce a baya ya gaggauta aiwatar da hukuncin da kotun ƙoli ta aika bayan da kwafin takardar ya zo gare shi, sai dai hoɓɓasarsa ta samu tsaiko daga 'yan majalisar dokokin jihar, wanda hakan ya hana samun sulhu ga dambarwar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Fubara ya ce tun bayan hawansa muƙamin gwamna duk ayyukansa da hidimominsa yana yin su ne bisa rantsuwar da ya yi kafin kama aiki don bin kundin tsarin mulki don sauke nauyin da ke kansa na al'ummar da yake mulka wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya ƙara da cewa duk da rikicin siyasar jihar, hakan bai shafi harkokin tafiyar da mulki ba. A ranar Talata ne Shugaba Tinubu ya dakatar da Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar. Sa'an nan ya naɗa wani tsohon hafsan hafsoshin ruwa, Vice Admiral Ibok-Ete Ibas, a matsayin gwamnan riƙon ƙwarya na tsawon watanni 6. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.